Jam'iyyar PDP muka tsole musu ido ne? Me yasa akan wannan taron misali da bai taka kara ya karya ba, Malam Abba suka bi suka ruɗe? Wannan taron ba mu fa yi mamakin ganin mutanen da suka zo ba. Saboda idan ka ga salon mulki na gwamna Malam Uba Sani, kai ka san cewa mutanen da za su zo gurin ya kamata ma a ce mun samu ninkin ba ninkin mutanen uku da suka zo Murtala Square ne. To ya zo da ranar aiki ne, ranar Monday ne, wasu sun tafi aiki, wasu sun tafi makaranta, shi yasa ma ka ga wayannan 'yan mutanen. Inda ba dan ranar aiki ba ne, irin cunkoson da za mu samu a jihar Kaduna, to da ba mu san yadda za mu yi da irin cunkoso na ababen hawa da jama'a ba, don Murtala Square ya mana kaɗan. Saboda idan ka duba ka ga jam'iyyar APC jam'iyya ce mai tausasawa, burin ta ɗan talaka, ina ɗan talaka zai ji daɗi, ta ina za a kawo roman demokuraɗiyya dudu.
To, assalamu alaikum, ni dai sunana Maryam Mama Alhaji Madara.
Me ke tafe da ke?
Abin da yake tafe da ni wannan filin mai albarka, na zo in ƙara gode ma al'ummar jihar Kaduna ne, maza da mata, yanda suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu domin ganin sun tarbi mai girma gwamna a Murtala Square ranar Monday da ya ba da tutoci ga 'yan takarkarinmu da za a yi zaɓe kwanan nan na ƙananan hukumomi. Gaskiya mun gode al'umma, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, don gaskiya mun ga karamci, mun ga soyayya, kuma mun ga ƙauna. Yanda Allah ya haɗa mu a Murtala Square ɗin nan, ina roƙon Allah Ubangiji Allah ya haɗa mu a cikin aljanna Firdaus. Duk da dai ban yi mamakin ganin al'umman nan ba, saboda idan ka duba ka ga salon mulki na mai girma gwamna Malam Uba Sani, yanda ya ɗauko yanda zai kyautata ma al'umma, yanda zai taimaka ma al'umma da kamar irin su jari haka su dogara da ƙafafuwansu. Sannan idan ka duba ka ga mai girma gwamna a wata 15 da ya yi, ya yi tituna guda 62 a cikin jihar Kaduna, na ƙauyaku da na cikin gari. Sannan mai girma gwamnan nan a wata 15 ya gyara makarantu na cikin gari da na ƙauyaku. Mai girma gwamna a wata 15 ɗin nan ya gyara asibitoci, ya inganta matsalar tsaro a jihar Kaduna da muke fama da shi, sannan ya taimaka ma al'umma maza da mata da jari da za su dogara da kansu, su dogara da ƙafafuwansu. Sannan mai girma gwamnan nan ya zo ya yi ƙoƙarin haɗa kan al'umma, da wa'inda aka saɓa musu suka bar jam'iyyar, da wa'inda aka yi faɗa da su, da wa'inda aka rushe musu wurare, da wa'inda aka rushe musu gidaje. Duk ya yi ƙoƙari ya haɗa kansu suna ta dawowa cikin jam'iyyar APC. So da yanzu zaka duba kaga a cikin jam'iyyar PDP ma babu wanda suka rage sai tarkace, saboda ingantaccen masu jama'an, masu faɗa a jin, wa'inda suke dan talakawan duk suna ta tsallen bakaɗe Malam Abba suna dawowa cikin jam'iyyar nan ta APC.
Mama Alhaji, ana ganin cewa wannan taro naku mutanen da aka gani sai da kuka bi gida-gida da abin tasarifi kafin nan aka sami jama'a.
Eh, haka na ji, in ji bakin 'yan adawa masu baki da kunu, wa'inda taurari ne masu watsiyoyi, ganin su ba alkhairi ba ne. Haka suka fito suna wannan ƙagen, suna wannan shairin. Ba yanda za a yi Malam Abba ka je Sanga ka ɗauko mutum ka zo ka bashi 2,000. Ba yanda za a yi ka je Birnin Gwari ka ɗauko mutum ka zo ka bashi 2,000. Ba yanda za a yi ka je Zangon Kataf ko Jama'a ko Kaciya ka je ka ɗauko mutum ka zo ka bashi 2,000. Wannan sheri ne, ƙage ne. Shi yasa nake kira ga al'umma, idan mafaɗin magana wawa ne, to bai kamata majiyansa su zama wayayyu ba. Al'umman nan sun cika Murtala Square ɗin da ne saboda ƙauna da kuma ganin salon mulki na Malam Uba Sani, yanda yake kyautata ma al'umma, yanda da za a yi ɗan talaka ya ji daɗi. Yanzu ka duba ka ga Malam Uba Sani yau ba shi Najeriya, gobe ba shi Abuja, jibi ba shi kaza, saboda yana ta fita ya je ya kawo investment da zai zo ya kawo ma ɗan talaka ya ji daɗi a cikin rayuwarsa. Wai me yasa 'yan jam'iyyar PDP muka tsole musu ido ne? Me yasa akan wannan taron misali da bai taka kara ya karya ba, Malam Abba suka bi suka ruɗe? Wannan taron ba mu fa yi mamakin ganin mutanen da suka zo ba. Saboda idan ka ga salon mulki na gwamna Malam Uba Sani, kai ka san cewa mutanen da za su zo gurin ya kamata ma a ce mun samu ninkin ba ninkin mutanen uku da suka zo Murtala Square ne. To ya zo da ranar aiki ne, ranar Monday ne, wasu sun tafi aiki, wasu sun tafi makaranta, shi yasa ma ka ga wayannan 'yan mutanen. Inda ba dan ranar aiki ba ne, irin cunkoson da za mu samu a jihar Kaduna, to da ba mu san yadda za mu yi da irin cunkoso na ababen hawa da jama'a ba, don Murtala Square ya mana kaɗan. Saboda idan ka duba ka ga jam'iyyar APC jam'iyya ce mai tausasawa, burin ta ɗan talaka, ina ɗan talaka zai ji daɗi, ta ina za a kawo roman demokuraɗiyya. Dududu wata 15 da gwamna Malam Uba Sani ya yi a cikin jihar nan, ka duba ka ga irin aikace-aikacen da ya Malam Abu.
Masu hamayya suna ganin cewa ba sai sun yi kamfen ba a ranar 19 ga watan Oktoba nan, ayyukan da kuke yi, yadda mutane suke tsotson tsamiya, kawai ya isa su ƙyale ko su zaɓi jam'iyyun hamayya.
To Malam Abba, shi ne suka rikice akan wannan ɗan taron da muka yi, shine suka rikice suke ta bandan bandan.
Suka haukace, suka shiga ruɗani saboda sun ga ɗimbin mutane, sun ga ruwan al'umma sun zo. To kasi yi campaign, mu ne za mu faɗa mu ce ba za mu yi campaign ba, saboda aikinmu da muke a cikin gari ya wadatar. Sai dai mu bi al'umma, mu bi mutanenmu masu daraja, mu bi mutanenmu masu kima da daraja, mu gaishe su, mu ba su girman su da Allah ya ba su. Su kasi campaign. Maganar tsotsan tsamiya, Malam Abu, da kake magana, su waye suka kafa Najeriya a halin da take ciki yanzu? Jam'iyyar PDP. Su suka ɗaura mu akan foundation ɗin da al'umma suke cikin halin ha'ula'i. Hausawa sun ce tun ice yana ɗanye ake tankwara shi, idan ya girma ya bushe ɓallewa yake. To yanzu fa Najeriya a ɓalle take, saboda jam'iyyar PDP ta bari Najeriya ta bushe. Yanzu an ƙoƙari muke mu 'yan jam'iyyar APC fa mu zo mu bata supplement ta sha jinin jikinta ya dawo, ta dawo yarinya, al'umma su ci gaba da walwala a cikin jiha ko kuma su ci gaba da walwala a cikin ƙasa. To don menene wannan abin zai ɗaga musu hankali, Malam Abba? Lokacin da jam'iyyar PDP ta samu dama a baya ta dinga wauta, mu fa ba mu fito mu musu irin wannan ƙagen da sheri da ƙazafi ba. Abin da muka yi musu addu'a, muka ce, ya Allah, idan jam'iyyar PDP alkhairi ne, Allah ka sa ta zarce 2015. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ka canja mana, ka kawo mana mafi alkhairi. To me yasa su, Malam Abu, ba za su yi mana irin addu'an da muka yi musu ba? Alkhairi ne mu 'yan jam'iyyar APC a Najeriya wallahi, amma su sai kage, sai hassada, sai bakin ciki. To wallahi wannan ya nuna cewa Hausawa dama sun ce duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, kuma aka ce alamun ƙarfi yana ga mai ƙiba. Wannan ya nuna insha Allahu zaɓen ƙananan hukumomi da zai zo, tun daga sama har ƙasa sak 23 local government ɗin nan sai mun kawo shi. Sannan mazaɓu da muke da su guda 255 na ward ward ward, insha Allahu jam'iyyar APC sai ta kawo su tas, babu wanda za mu rasa, saboda APC ta yi rawan gani, APC ta yi abin da ya dace, APC ta yi aikace-aikace a ƙasar nan. Dududu wata 15 kawai da Allah ya ba mu wa gwamna Uba Sani.